Tashar Sunna TV, wato tashar nan ta farko wacce ta fara yada shirye-shiryen addinin Musulunci a harshen Hausa a Afirka baki ɗaya, wato tashar da muke wa kirari da Sunna Leƙa Gidan Kowa. Barkanmu da sake saduwa da ku. Gashi yau cikin ikon Allah mun sake saduwa a shirinmu na zaman lafiya. Zaman lafiya wanda Bahaushe ya ce ya fi zama ɗan sarki. Wasu da muka yi shirye-shirye da su, in ji su, suka ce ya fi ma zama sarkin. Allah ka datar da mu. Masu kallo da sauraro, wannan shiri ya karɓi bakuncin Profesa Bukar Muhammad Usman, wato malami ne kuma shugaban sashen harshen Larabci a jami'ar jihar Yobe, sa'annan kuma babban limami ne a masallacin Ibn Abbas da ke hanyar ratse ta Famfamari da ke cikin birnin Maiduguri, wato Famfamari Bypass kenan a birnin Maiduguri ta jihar Borno. Mun tattauna da shi turmi har na biyu. A yau muke karkare tattaunawa da shehin malamin namu. Kuma kamar yadda muka faɗa muke ta tusawa, mai kallo da sauraro, wannan shiri yana zuwa maka ne da yassarewar hukumar nan ta bunƙasa yankin Arewa maso Gabas. Allah ka zaunar da mu lafiya a wannan yanki namu, ka ɓuɓɓugo da arzikin wannan yanki namu, ka ba mu shugabanni na ƙwarai, ka ba su ikon yi mana adalci da ɗora mu bisa daidai, kai da ma ƙasanmu Najeriya baki ɗaya. Profesa, barka da isowa.
Barka ka dai.
Ga ka turmi na uku a cikin shirinmu.
Alhamdulillah.
To muna godiya.
Muna godiya ga Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Profesa, watakila daga wannan turmin kuma sai wani karo in Allah ya sa takardar gayyatar mu ta sake samun ka.
Alamin.
To amma ba da mu so ka tafi ka bar ɗan saura ba cikin abin da ka faru.
Na'am.
A abubuwan da muke yi na zamantakewa muke tattaunawa a kai, zamantakewa tsakanin mabiya addinin Musulunci da mabiya wasu addinai. A bayanan da ka fa mana, Profesa, mun gano ashe ba zama ne ta ƙiƙi juna ko hasada ko mugunta ko ƙyashi wa juna ba. Wannan addinin ya gwada inda da mu zauna lafiya, mu fahimci juna, domin kowane addini suke bi da wanda muke bi, muna dafa wani abu da ya haɗa mu wanda sai ana zaune lafiya a mora. Akwai asibiti, akwai kasuwa, akwai makarantu, akwai hanyoyin da ake bi, akwai abubuwa aikin gwamnati ga su nan birjik, wanda ba za ka kore wani ka ce sai mai bin addinin ka ba. To ka ɗauko bayani kana ta mana, Profesa, ka ƙirga wasu abubuwa wanda ka ce za su dunkule tsakaninmu mu zauna lafiya ba tare da wani ya dawo addinin ka ko ka koma nasa ba. Ka ce in muna so wani ya fahimci addinin wani, tallata hajarka, kyawawan ɗabi'unka, ayyukanka na kirki har ya jawo wancan. Haka muka tattauna ko?
Ƙwarai.
To har mun gangaro kana mana bayani cewa sai mun tsare dukiyar juna, da wanda musulmi ne da wanda ba musulmi ba, sai mun tsare jini. Haka ne?
Haka ne.
To muna daidai wajen tsare jinin nan, kash, sai lokaci ya mana. Kuma ba zan manta ba abinda muke tattaunawa akai, ɗaukan doka a hannu. Abu kawai ya faru sai a yi dandazo, a yi farin ɗango, yanzu kawai sai a aiwatar da hukuncin da bai je hannun hukuma ba. Kila wani ma a samu hala ba laifinsa ba ne, kila laifin bai kai hukuncin da aka masa ba. A daidai nan lokaci ya mana. Kana da wani abin da za mu ƙara kafin mu wuce maganan tsare jinin nan? Don dama abu uku kace: tsare dukiya, tsare jini, tsare mutunci. To kaga tsare mutuncin nan na gabanmu. To da abin da za ka ƙara ne a tsare jini?
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Sallama karo na biyu, ko in ce karo na uku, da amsa wannan goron gayyata da wannan cibiya mai albarka ta Sunna TV ta mana.
Na'am.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki Allah ya karfafe su, Allah ya sa albarka a rayuwarsu, kuma Allah ya sa albarka cikin aikin da suke yi.
Allahumma amin. Muna godiya. Allahumma amin.
Kuma muna fata nan da zuwa 'yan shekaru ya kasance wajen ya bunƙasa sama da yadda muke tsammani.
To Allah ya sa.
Kuma insha Allahu a daurinmu dukkan lokacin da aka neme mu, aka mika mana goron gayyata, insha Allahu za mu amsa kuma za mu zo.
Na'am. Na'am. To muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Malam Garba, cikin tattaunawa da muke yi a wancan lokaci,
Eh, yau Garba kamar da ni ko?
A duk ɗaya ne ai.
Eh, to da Hausa ne Garba.
Da Garban da Habu, ko kana son ci Habu?
To duk ɗaya ne.
To shikenan. To da Garba da Habu da ɗaya ne. To Malam Abubakar,
Eh. Na'am.
shi fa Allah kamar yadda na faɗa da manufa da kuwa saninsa da iliminsa ya halicce mu a bayan ƙasa.
Na'am, na'am, na'am. Ƙwarai kuwa. Na'am.
Asalinmu kamar yadda na gaya maka asali tushe guda ɗaya ne tsakaninmu, Annabi Adam alaihi salam da Ummina Hauwa. Muka bunƙasa muka yawa.
Na'am.
Da muka yawa kuma sai Allah ya sanya mu jami'a jama'a, ƙabila ƙabila, yanki yanki, iri iri.
Na'am.
Don saboda me? Dole mu zauna tare.
Ƙwarai kuwa.
Kamar yadda muka tattauna muka faɗa abubuwa masu yawa. Daga cikin abubuwan da zai sanya a samu zaman lafiya tsakanin kai da wanda kuke zaune waje ɗaya, wanda addininku ya sha bamban, ko yarenku ya sha bamban, ko launinku ya sha bamban, ko na mai kama da haka, shine kada ka cutar da shi.
Na'am. Haka ne.
Cutar da shi shine rashin cutar da shi shi zai wanzar da zaman lafiya. Kamar yadda na faɗa, kar ka cutar da shi cikin dukiyarsa. Na yi bayani dogo.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kada ka cutar da shi wajen zubar da jininsa.
Haka ne.
To cikin wannan tattaunawar har muka zo hukuncin ɗaukan doka a hannu, wanda a shari'a ba daidai ba ne ɗaiɗaikun mutane su rinka ɗaukan doka a hannunsu.
Na'am. Gaskiya ne.
Ni da kai da shi da su bai dace ba, shari'a bai ba mu dama ba don wani abu ya faru mu ɗauki doka a hannunmu.
Haka ne. Gaskiya ne.
Ƙarƙarinta mu kai rahoto.
Haka ne.
In ya gagara wannan ya shiga hannunmu ba tare da duka da zagi ko karya shi ko zubar da jininsa ba, sawa'un addinin mu ɗaya ko ba addinin mu ɗaya ba, yaran mu ɗaya ko ba yaran mu ɗaya, mu kai shi hannun hukuma.
Hukuma.
Wani ya iya cewa to sau nawa malam mun kai su hannun hukuma?
Eh, wancan karon ne ma na koka ma.
Kuma za su fito.
Akan faɗi haka.
Wataƙila kafin ku zo gida ma zai zo ya tadda ku a majalisa, ku ta ya riga ku dawowa.
Ya riga ku. Eh.
Nauyinka shine da kai dai ka kai.
Kai wato abin da Allah ya ɗora maka ka sauke shi.
Ka kai. Ka sauke shi. Don ɗaukan mataki a hannunka, abin da zai biyo baya muninsa gwanda ka kai shi a bashi sau 10 sama da ɗaukan mataki a hannu.
Haka ne?
Ƙwarai kuwa.
To.
Shar'ance shari'a ta hana, sannan kuma a zamantakewa na yau da kullum mun gani. Wa'inda za a ga sun zo sun ɗauki doka a hannunsu, maimakon su kai wa kowa ba su ɗauka ba. Su waɗannan da aka ɗauki doka a hannunsu su ma akwai 'yan uwansa.
Haka ne.
Suna kallon ku.
Eh.
Sai lokacin da kun gafala ya zo su ma su yi muku rubdugu.
Subhanallah.
Ku kuma ku ce ba ku yarda ba sai ku kai musu rubdugu.
To kaga abin da muke gudu,
Su ma su mayar. To kaga abin da muke magana a kansa din ya zo.
Tashin hankali.
Tashin hankali ya zo, sai ya kasance sarki ba zai iya zama lafiya ba. Chairman ba zai iya zama lafiya ba. Gwamna ba zai iya zama lafiya ba. Kai malami mai wa'azi mai koyarwa ba za a yi juma'a lafiya ba. Ba za a yi wa'azi lafiya ba. Kai sallan da kake yi ma ba za ka iya ba. Dan za a sa doka kowa ya zauna a gidansa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wabittali za a zo a wayi gari abin da za ka sa a baki ma zai zama matsala.
La ilaha illallah. Allah sauƙi. Allah sauƙi.
Ai wani abu mana mu fita mu ci abinci, to ta ina za ku fita ku ci abinci bayan kun karya doka? Karya dokan naku ga abin da ya zo ya haifar. Shi yasa ko sau 10 za ku kama ku kai yafi alkhairi sama da ku ɗauki hukunci a hannunku.
Wallahi. Haka ne.
Wannan shine abin da shari'a ya bayar.
Na'am. To yanzu malam, inda kake maganan kada a ɗauki dokan nan, sai aka kama aka ce ɓarawo ko aka ce yaya ga Alƙur'ani, ka zo kai sai ka naushe shi ko ka doke shi ko ka fasa masa wani waje har hukuma suka zo suka karɓe shi.
Na'am.
Da gaske ya yi satan ko ya yi laifin, kana da alhaki kai da kai wannan dukan?
Eh, ƙwarai. Kana da alhaki.
Ai.
Dukan nan da kai masa kana da alhaki. Kai ba an ba baka umarni ka yi wannan dukan ba.
Ko da ya yi laifin?
Ko da ya yi laifin.
To.
Me zartar da hukuncin laifin wani ne daban.
To. Yanzu ba hakkinka ba ne.
Yanzu kaddara kai yanzu gwamna ne.
Na.
Kai da kanka ba za ka zartar da Hukunci da kanka ba. Ka kawo mai laifin, iya, to ni alkali ni za ka kawo, ni zan duba in ce hukuncinsa kaza ne, sai in ba da doka a zartar da.
Wato shi ma alƙali sai ya yi bincike.
Sai ya yi bincike.
An tabbatar da ya yi.
Ba kawai yana zuwa a barawo ne, to ko kai shi ku yi masa abu kaza.
sai ya ce
A'a, ba haka ba. Sai an bincika. Ta iya yiwuwa da aka ce barawo barawo, rigar su ne iri ɗaya, ba shi ba ne. Garin bincike a iya samun haka. Ta iya yiwuwa shi wannan bebe ne baya iya magana, aka ce barawo barawo, ashe akwai gaba tsakaninsa da wani wanda ya fara cewa barawo ne, ko bai sani ba aka ɗauki amma aka sa cikin kayansa. Ta iya yiwuwa haka. Duk wannan bincike ne zai tabbatar da haka.
To Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Malam, saboda lokaci mu je ga abu na uku.
Sai kuma abu na uku shine tsare mutuncinsa.
Tsare mutunci kace. Na'am.
Bai kamata ba wanda kuke zama waje ɗaya, dan ba addinin ku ɗaya ba, ko dan ra'ayin ku daban, ko dan kabilar ku daban, kawai duk wani sharri in ya faru sai kai masa sharri, ka ci ai shine ya abu kaza, ai su wani suwa suka yi abu kaza. To shari'a ya hana ka yi kiran ƙarya ka dangana zuwa gare shi. Kamar yadda ya hana kada ka yi kiran ƙarya ka dangana ɗan uwanka musulmi, to haka ya hana wanda ba musulmi ba, ko na zaune waje ɗaya ko ma wajen ku daban, garin ku daban, ka shirya ƙarya kawai da molanka daga sama ka dangana zuwa gare shi. Shari'a ya hana wannan. Zubar da mutuncin mutum daidai hukuncinsa kamar zubar da jininsa ne.
To.
Kwarai kuwa.
Yanzu malam, ma iya ɗaukan zubar da mutunci kamar mu ce wani mummunan ɗabi'a da zaka ga mutanenmu suke, sai su riƙa neman ko 'yan mata ko mata, su ce ai waɗannan ai ba musulmai ba ne.
Haka ne.
Su nemi 'ya'yansu, sun kutsa cikin mutuncinsu.
Sun su kwashe mutuncinsu. Ai wato wannan daga cikin mummunan ɗabi'a da mutanenmu suna yi, ya ce ai kabila ne, ai kaza ne, ai ba musulmai ba ne, ai kaza.
Subhanallah.
To wannan maniyin naka da zaka je ka sa wani a wani waje daban, muninsa a wajen Allah maɗaukakin sarki yana da girma.
Malam, kafin mu je abin nan, kace sai su riƙa ce ai kabila ne. Wai ni in aka ce kabila me ake nufi?
Wai wanda ba yaransa ba. Kowane yare shi yana ganin yaransa ya fi kowa.
kowa kabila ne.
Don saboda haka wanda ba yaransa ba su ce kabila.
Su kabila ne.
Yanzu Bahaushe idan ya ganka, in ya ganka ya ce ai su wani kabila ne. Wai yana nufin ba yaransa ba ne kenan. Shi ya ɗara wancan yaran. Barbare ma in ya ganka sai ya ce da kai jiri. Ba Fulatani ya ganka ya ce da kai kaɗo.
To.
Kaɗo ne ake cewa ba?
To ina na sani.
A ka iya bai. To wannan yana fifita yare ne.
Yanzu malam, kai a matsayinka na Babarbare, kai da kai kabila ne?
Na'am. A ina?
Kai da kai kabila ne?
Ne wa a ni Kanuri ne.
To rigiman irin na abokan hamayya.
Wani yawa mu da Fulani ba.
Ka san Bafulatani ma Ya ce sam shi ba kabila ba ne.
Ka san Bafulatani. To kaga bai da shi kabila. To kaga wai me kabila? Allah ya ce waje alnakum shu'uban wa qaba'ila.
To.
To tunda wa qaba'ila ne, ka yarda kowa kabila ne ai.
Kowa kabila ne ke. To mu tun Allah shiga bata malam, tun muna islamiyya ake ce mana Annabi Muhammadu kabilatul Quraish.
Min kabilati Quraish.
To.
Daga kabilar Quraisha. To wannan kalmar kabila din su mutanen mu sun ɗauka la'ana ne.
Aikin kawai.
Zagi ne. Don saboda haka duk wanda ba yaranka ba, ka yi underrating na shi, ka kaskantar da shi, sai ka ce wani kabila ne.
Kuma a baya ka ce mana fa ba wata kabilar da tafi wata.
Tafi wata, ƙwarai kuwa.
Sai dai aikin ta yafi.
Sai ta aikin ta yafi. To shi yasa zaka za a iya samun wannan idan ɓangaren wasa ne. A ɓangaren zumunci akwai wasa na zumunci, kamar yadda yake faruwa tsakanin bare-bari da Fulani, ko a ce Hausawa da Sakwatawa ko Zazzagawa ko wasu abin kama da haka, ko a ce Haɗejawa da mutanen ina ne. Akwai irin wannan wasan. To irin wannan wasa din shari'a bai hana ba in har ba zai zubar da mutunci ba.
Haka ne.
Babu laifi.
Haka ne.
Dan akwai wani wanda ya zo ya ce ni ina so aka ce aljanna akwai komai, sai ce Rasulullah akwai har gona akwai, sai manzo Allah ya mu ce hala dai dan kabila kaza ne. Wannan wasa ne.
Haka ne. Haka ne. To dai abin da kake so ka haska mana, zaman tare na wajabta tsare jini da dukiya da mutunci.
Da mutunci.
Allah shiga fata malam, wannan abu ukun kan ko shine muke jin ku malamai kuna karanta mana a can hajjin bankwana da Annabi yayi, yace inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum, me ya ce me?
wa Haramun alaikum.
Su ne din ne wannan.
Su ne wayannan guda uku ne.
Kuma ba na nufin na musulmai ba ne kaɗai.
Dama wannan hudubar da kai magana kanta, ita ai bakan damiyar huduba ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ta ban kwana, wanda Ya ce watakila wannan ita ce haɗuwa ta ƙarshe tsakanin wala alli la alqakum ba da ami hada.
Allahu akbar.
Ta iya yiwuwa bayan wannan shekara ba za mu sake haɗuwa ba. Sai cikin wannan hudubar ya taɓo dukkan wani ɓangare na rayuwa da 'yan al'umma za su buƙace su, su karan kansu da kuma yadda suke zama tare. Sai ya ce to ku saurara ku ji, kun ga mutuncinku, jininku, dukiyarku, wayannan abubuwa guda uku taɓa su haramun ne, kamar yadda haramun ne a wannan ranar ku zubar da jini, haramun ne a wannan ranar, wato a wannan garin, a wannan wata, a wannan kaza. Ya lissafa su, ya ce kamar yadda haramci yake na wannan harami mai albarka, to haka nan haramun ne cin mutuncin juna. Sakamakon wannan bai dace ba ga wanda kuna zama waje ɗaya ka je ka fasa kantinsa. A daidai wannan
Na'am malam.
za a ga ana yin wasu abubuwa, ban sani ba mu a wajajenmu kafin insurgency ya tsanani ko wata mummuna al'ada da ake yi ba daidai ba ne.
Allah ya sauke.
Ban sani ba ko a nan ana yi.
Allah ya sauke. To ya take?
Amma na yi zama a Kano, na ga a Kano ma ana ɗan yin wani al'ada, shine a ce an kama rana ko an kama wata.
Subhanallah. A'a, ban gane ba.
Ranar da aka ce an kisfe rana, an yi kusufi ko na wata, sai ga mutane sun bi layi layi, lungu lungu, kwararo kwararo.
Oh to, husufi ko na rana ko na wata. Eh. Eh.
Sai ga wani ya wuce gaba yana la ilaha illallah, gari gaba ɗaya taruwa a kansa.
Na.
Suna kama sunan Allah ba laifi ba ne, amma abin da ake yi din shine laifi.
Eh eh eh. Eh, haka ne.
Me laifin? Shine za ga suna yin lungu lungu, daga sun tashi sai su nufi unguwar waɗansu waɗanda ba musulmai ba.
To a'a, to mu ba a yi ana.
Wannan ba daidai ba ne.
Kai dai akan bi kwararon.
In su ko kuwa su tafi unguwar da ba musulmai, ko su tafi inda ake kamar gidan hotel ko karuwanci ko wani mai kama da haka, suna zuwa wajen nan sai su far musu duka da bulala.
Eh. Eh. To.
To akan hanyar nan ana tafiya, to fa duk abin da aka samu akan hanyar nan ganima ne.
A a a a a. A.
Mai tsere ya baza tserensa, in ya zo shi ma bulala za a yi masa, ya gudu ya bar tseren, sai a kwashe a yi gaba.
Iye? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mai biredi ta kasa biredin ta, ita ma a kwashe.
A'a.
Masu kyas kyas suna yin kula, kenan ga kula kulolinsu duk sai a ƙwace kulolin. A je gidan karuwa a yi musu kaca kaca a tarwatsa su, wani ya ɗauki TV, wani ya ɗauki kujera, haka suke yi.
A'a. Subhanallah.
Wannan ɗabi'a ce wadda take ba daidai ba.
Wato suna ganin su masu laifi ne wai.
Yawwa, wayancan masu laifi ne, su ne suka yi dalilin da yasa aka kama ranan ko aka kama wata.
To mai tsire mai laifinsa? To mai tsire ma so ka tsiren ne ko me?
To ka gani, to ka gani shine ka gani kuma kana buƙata. To sai gani sun je sun zubar da jinin musulmi da wanda ba musulmi ba, sun taɓa dukiyar musulmi da wanda ba musulmi ba.
Subhanallah. Sun taɓa dukiyansu.
Wannan ba daidai ba ne. Sai ga mutum bayan kwana biyu sai ga ya fito da kula katuwa, ko ya fito da TV ƙato, ba nasa ba, ko ya fito da jaka katuwa.
Kuma ba nasa ba.
In ka ce he ce me, ya ce sayarwa zai. In ka ce ina da sai ya ce haya hayan shekaran jiya nan na samu. Kaji wai ya samu ganima ce.
A ganima. Eh. Wannan kan.
To wannan shi ne yake magana kai.
Allah ya sauwaƙe.
Wannan mummunar al'ada ce da mutanen mu suna yi. To shi yasa waɗanda muke zamantakewa tare da su, waɗanda wani lokaci ya iya kasance addininmu daban ko na mai kama da haka, ko yaranmu daban, su ne mana wannan kallon cewa duk lokacin da wani abu ya faru za mu tashi mu zalunce su ne.
Allah ya sauwaƙe.
Kuma addinin bai koyar da haka ba.
Gaskiya ne.
Yin haka ba koyarwar addinin ba ne.
Gaskiya ne.
Kuskure ne da wasu daga cikinmu suke yi. Su ma a cikinsu suna yin irin wannan kuskuren.
To a wannan gaban malam yana da kyau a gaya wa hukuma.
Na'am.
Mu fa ba karantarwan addinin mu ba ne. In sun samu haka kuma me ya dace su yi?
Ƙwarai da gaske. Eh, ɗaukan doka a hannunsu yake. Hana wannan abin ya kamata su yi.
Yawwa. To Allah ya samu dace.
Saboda haka muna kira da babban murya zuwa ga hukuma cewa idan wannan abin ya faru, ba shugabannin musulmai ba ne, ba malamai ba ne, ba jagorori ba ne suka ba da wannan umarnin.
Ba kuma addini suke wakilta ba.
Ba addinin suke wakilta ba, barakallahu fi. Kamar yadda mutumin da zai je ya kashe mutum ya yi kabbara, ba addini yake wakilta ba, kawai ya zubar da jininsa ne, kansa yake wakilta.
Wallahi, wallahi tallahi.
Ko da ya ce addini yake, ƙarya yake, kansa yake wakilta.
Allah ya sauwaƙe.
To kuma malam, a kowane ɓangarori ana samun wannan.
Kai.
Musulmi yana wannan kuskuren, yana yin ba daidai, wanda ba musulmi ba yana yin wannan. Saboda haka mu a karantarwar za mu nuna ba daidai ba ne, su ma a karantar wasu su nuna ba daidai ba ne.
Allah ya sauwaƙe. Haka ne.
Kuma ire-iren wannan program ɗin NGOs tana haɗa mu da waɗanda ba musulmai ba. Bana mancewa akwai wani program da muka yi da fastoci yau kamar wata 3 ko 4 da suka shige.
Haka ne. Eh. Na.
Irin wannan abin shi ne muka tattauna a kai.
Na.
Su ma sun yi maganganu masu kyau, mu ma mun yi maganganu masu kyau. Kowanne ya fahimci ɗan uwansa. Suka ce ashe haka abin naku yake, mu ma muka ce ashe haka abin naku yake.
Eh. Ashe haka nasu yake. Eh.
Kowa ya fahimci ɗan uwansa, limamai ne da masu karantarwa, fastoci da fadafa da yawa suka zo.
Haka ne.
Kuma mun yi tattauna mai kyau, mun fahimci juna.
To, Allah shi kyauta.
Allah ya sa mu dace.
To malam, a gurguje kana ta kirgo abubuwa, ka mana maganan adalci, ka mana maganan tausayawa, ka mana maganan tsare jini, tsare dukiya, tsare mutunci, da wani guda ɗaya tak da ka faɗa mana don lokaci yayi.
Na'am, yana daga cikin kyautatawa juna.
Kyautatawa.
Eh.
Kamar yaya?
Kyautatawa shine yi musu kyauta da kuma karɓar kyautarsu.
Ai ma wanda ba musulmi ba?
Wanda ba musulmi ba. Wannan yana ƙarfafa alaƙa tsakaninku.
Ka ɗauki kyauta kawai ka masa.
Ka bashi wanda ba musulmi ka ɗauka.
Shi ma in ya baka.
Eh, ka karɓa.
To, wannan kyauta na haka kawai ne ko na da alaƙa da bukukuwa ko wasu abubuwan su?
jakada. Akwai biki ko ba biki, haka nan ba komai. Ka je ka samu wanda yake ba musulmi ba, makocinka ne, ka dafa abinci ka bashi, ko ka ɗauki kaya tufafi ka bashi, ko ka ɗauki dukiya ma ka bashi, ko ya shiga cikin wani matsala ka taimaka masa. Wannan yana daga cikin abubuwan da zai sanya kyakkyawar alaka. Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki kyauta ya baiwa Yahudawa, ya ɗauki kyauta ya baiwa Nasara, sannan kuma su sun kawo masa ya karɓa. Kai, mushrikan Maka ma, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufyan kawo musulunta ya aika masa kyauta, kuma ya nemi kyauta a wajensa, kuma ya aika masa kuma ya karɓa. Wannan yake nuna mana a bayyane kyauta yana sanya alaka kyakkyawa, yana ƙulla dangantaka mai ƙarfi. Nan hadisi yana cewa ta hadu ta habu. Ku yi kyauta ku so juna. Dan yanzu idan ka na kyautata maka, za ka so ni.
A sosai kuwa.
Ka kyautata min, zan so ka.
Sosai kuwa.
Wa jubilatil quluba ala hubbi man ahsana ilaiha. Allah ya gina zuciyar rayukan mutane akan son wanda ya kyautata mata. Saboda haka kyautayi yana da alaka kyakkyawa.
To, da ke ka dunkula abin ka ce kyautatawa, yanzu kaman inda wani abu da ya shafe shi na kai ziyara misali, ko duba shi ne baya da lafiya, ko wani bikin aurensa, ko wani abun nan, na iya shiga cikin kyautatawa shi ma?
Sosai, yana iya shiga cikin, musamman ma baya da lafiya. Ka je ka ziyarce shi, ka kai masa ziyara. A asibiti yake ko a ina yake, da ɗan kyauta ka kai masa. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ɗan Yahudawa ba lafiya, ya kai masa ziyara.
Dan Yahudu?
Har yaron zai alamomin mutuwa suka bayyana gare shi, manzon Allah ya ce ka musulunta. Yaron ya juya ya kalli babansa, babansa ya ce ajib Abal Qasim.
Allahu
An sawa a baban Qasim. Yaron ya furta kalmar shahada kuma ransa ya tafi. Manzon Allah ya fita yana farin ciki, yana cewa godiya ta tabbata ga Allah da ya tsirata da yaron nan. Dan saboda haka ziyara yana da kyawu. Sannan idan auren su ya tashi, in babu abin da ya saba wa addinin ka kai musu ziyara, babu laifi. Sannan ka ɗauki wani kyauta ka je ka bashi, babu laifi.
Haka kuma in naku ya zo kuka kira wasu?
Ne ya zo su ma su karɓe su, musamman ranar sallah a dafa abinci a ba su, babu laifi. Wani bikin su ya tashi, bikin ku ya tashi, ku dafa abinci ku ba su, babu laifi. An yi musu gobara, a je a yi musu jaje. An yi musu rasuwa, a je a yi musu jaje. Duk waɗannan shari'a mu ya koyar da mu. Kwarai da gaske.
To, Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin.
Profesa, muna godiya. Muna fata waɗannan shawarwari da bayanai da kai, Allah ya kai su zuwa ga kunnuwa masu kiyayewa.
Amin ya rabbal alamin.
Masu kallo da sauraro, babban buri da fata sanya abubuwan da aka ji cikin ayyuka. Allah ya datar da mu. Profesa Bukar Muhammad Usman kenan daga Jami'ar Jihar Yobe, wanda yake ɓangaren kula da harshen Larabci, kuma babban limami na masallacin Ibn Abbas da ke Famfamari Bypass a birnin Maiduguri ta jihar Borno. Mun kasance da shi har turmi na uku. Profesa, ga shi turmi uku yau muka gabatar da wannan shiri. Wannan shiri kuma ni ma kaji kamar ita ce bakan damiyan shirin, sai na tusa masu ɗaukar nauyin wannan shirin.
Haka ne.
Ma'ana hukumar nan ta bunƙasa yankin arewa maso gabas. Shawari ko fata ko addu'a, me za ka ce ma wannan ita hukuma ɗin?
Wannan hukuma mai albarka, na farko muna yin addu'a Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a rayuwar ma'aikatanta.
Amin.
Allah ya karfafi wannan hukumar da kuma jagorori da shugabanni da suka kirkiro wannan hukumar. Muna yi musu addu'a na gari da addu'a na kirki. Irin wannan shirin North East Development ba shine farau ba. Ya yi da yawa, kuma mun halarta kuma mun ci gajiyarsa. Kuma Sunna TV ita ma ta gabatar da ire-iren wannan shirin. Don saboda haka muna yi wa North East Development addu'a na alkhairi. Wannan cibiya Allah ya karfafe ta.
Muna yi musu addu'a, Allah ya sa nan gaba su yi sama da wannan.
Amin, amin.
Sannan ita Sunna TV, ita ma da ta yi wasa ta zama ita ce aluja a tsakanin mu da ita North, Allah ya karfafe ta.
Ha, haka ne. Amin, amin.
Allah ya sa wannan waje albarka.
Amin, amin.
Allah ya sa karo na gaba idan mun zo kuma mu tadda ci gaban da za mu samu ya linka wannan sama da yadda ba ma tsammani.
To Allah ya sa.
Amin.
Masu kallo da sauraronmu, kun ji yadda tattaunawarmu ta kasance tare da Profesa Bukar Muhammad Usman daga Jami'ar Jihar Yobe, mazaunin birnin Maiduguri ta jihar Borno. Muna godiya gare shi. Ku kasance tare da mu a shiri na gaba, amma ba mu sani ba shin wani ne daga jihar Borno ko wata jiha a Najeriya ko ma a cikin jihar mu ta Bauchi ko ma dai waye shi. Babban burinmu a saurara, a ji, a sanya kuma cikin aiki. Muna addu'a wa Profesa da fatan Allah ya kai shi gida lafiya, da fatan kamar yadda ya faɗa, in mun sake miƙo goron gayyata zai amsa don ya zo ya ba da gudumawa. Yanzu kan a madadin shi Profesa da ya gabatar, ni da na taya shi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi.